Matar da suka yi sa'insa da uwar da ta haife ni, har duniya ta naɗe ba za ta taɓa zama matata ba. Mun rabu har abada. Ba wai ku a kai ga kokawa ba, a'a, sa'insa da uwar da ta haife ni kika yi. Kafin ma in dawo, haɗa kayanki don kin san aure ya mutu har abada. Ba wani maganan jan layi da sa katanga. Wannan sai dai tsakanin matar da ƙannena da 'yan uwana da yayyena. Amma ita wannan na riga na gaya mata, wannan fa duk yadda zaki ki zauna da ita lafiya, ke kika sani. Daga ranan da kika saba mata ranta ya ɓaci, aure ya mutu. Ba ruwana ne wannan, ba maganan ba sulhu a wannan.
Ka ji maganar gaskiya, ka ga mai hankali. Wallahi duk mace da ta san abin da take yi, za ta samu, tana son ta samu namiji mai ma iyayen shi biyayya. Bayan Allah fa sai iyayenmu. Kuma akwai ɗan hankalin da nake so in jawo mu mata, wai sai ki auri namiji sai ki zo kina gadara da mahaifiyarsa. Kuma fa ke kina da mahaifiya, ba za ki so a ma mahaifiyarki haka ba, kuma kina da ƙannai, ni ina da ƙannai. Wallahi ko da wasa ƙannai na suka yi aure, macen ta zo ta rena min uwa a gida, wallahi ba za ta zauna lafiya ba. Amma sai ku yi aure ku zo ku rena uwan mijinku. Uwan miji ita ce aurenku, zaman aurenku. Amma da yake ba zan ga laifin wasu mata ba, wallahi wasu maza su suke sa matarsu ko matansu su rena iyayensu. Saboda tun da farko kin nuna musu cewa, ka nuna musu cewa ka zaɓi matarka fiye da mahaifiyarka. Don haka nan in ta zo daga dara ta zo. In aka ɓata ma uwarka da rai, ba ma sai ka bincika ba, mahaifiyarka ce ba ta da laifi, ta ce ba ta da laifi, dole ka shiga ma mahaifiyarka. Mun san iyayenmu wani bi suna da ɗan nasu irin wani abu layin tsuha ya zo, amma bayan Allah mahaifiyarka ce. Ni mace ce, kuma ba zan so gobe ban haifi yaro, yaro na ya zo ya rena ni saboda matar shi, ko matar shi ta rena ni kuma yana nan bai yin komai. Ni dan son samu na, wallahi zan so in samu irin wanga namiji wanda yake ma uwar shi biyayya a haka. Saboda na san in ya gama da duniya lafiya, ya gama da uwar shi lafiya, to ya gama fa da duniya lafiya. Kuma 'ya'yan shi za su ɗau wannan tarbiyya. Amma da kin auri namiji sai kiga kina wani takama da kanki. Kar ki manta, namiji zai iya mata 10, namiji zai iya sakin ki auri wata. Uwar shi ko da rai ko ta mutu ba zai iya canza ta ba, tunda Allah ya riga ya ce ya zo ɓangaren ta, ba zai iya canza ta ba, saboda mahaifiya ta wuce wasa. Duk wanda na gani bai wasa da mahaifiyar shi, inda nake son mahaifiyata, ba na wasa da wannan mutumin ko wane ne. To zan so a ce mijina yana ma iyayen shi biyayya yanda ya kamata. Yanda ya kamata. Mu mata mu bar rena iyayen mazajen mu. Wallahi mu bar rena, saboda abin da ka shuka shi zaka girba kuma za a maka. Maza kuma kar ku zo don soyayya ta ruɗe ku, ku yi aure, ku hidda respecting iyayenku saboda macen da ka gani a rana ɗaya ka aura, gobe za ka iya rabuwa da ita ka auri wata. Mahaifiyarka kuma ba za ka iya rabuwa da ita ba. Uwarka za ta maka baki ya kama ka kafin matarka ta maka baki 10 ma ya kama ka. Wallahi mu rinƙa ba iyayenmu daraja. Wagga saƙon matukan ya mun daɗi shine na ɗauko shi ni ma in tofa na bakina a ciki. Ina son iyayena, ina son mahaifiyata, ina son mahaifina, duk bana wasa da su. Ko wasa ne ni da ke mace namiji ya aure ni, duk abin da zai a yi tsakanina da kai ne ta ƙare. Amma in ka fara jawo iyayena, to ni da kai ina jin mun za mu fara samun matsala. Saboda duk abin da za mu dole mu yi respecting ɗinsu. Allah da ya halicce mu ya ba mu rai ma ya ce bayan shi su ne. To kaga bai kamata ba mu yi wasa da su. Allah ya ma bawan Allah ga barka, kuma duk mai ma iyayen shi biyayya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Mata kuma ku san matakin ku. Ba wai da kin auri namiji ba ke take taken ki. Har ina ji wata tana cewa ai namiji ya wani shegen tambaya, in mijina yayi kuɗi ya siya mota, ni ya kamata ya ba ko uwar shi? Uwar shi mana, ke wace ce? Kina tafiya zai auro wata. Uwar shi duk abin da zai yi sai ya ba mahaifiyar shi, ke ce za ki zo ta biyu. Ba a ce ya shiga haƙƙin ki ba, ba a ce ya shiga haƙƙin mahaifiyar shi ba. Kowa ya san matakin shi, amma ki ba uwar shi respect, ko da ba ta son ki, ki mata biyayya har ta so ki. A ce ma ita ta miki laifi, kar dai a gana ki. Saboda gobe za ki samu ƴaƴa, in aka miki haka za ki ji daɗi.
Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya da mu, ya ganar da mu. Mata, ku san matsayin ku, uwan miji ba abun wasa ba ce.